Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha.
To madalla mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Ina Muka Kwana. Shirin da yake zuwa gare ka kai tsaye daga nan mita 98.9 BUK FM a bisa sahalewar hukumar wannan gidan rediyo mai albarka. Da mai sauraro baka manta ba, har kullum al'adar wannan shiri, shiri ne da yake yin batu akan wannan al'umma ta fuskar nasarori domin ya ƙarfafi gwiwa, ta fuskar matsaloli domin nemo bakin zaren a gudu tare a tsira tare. Har ila yau a bisa al'adar wannan shiri mukan karɓi bakuncin baƙi a mataki na ɗaiɗaiku, haka zalika a mataki na ƙungiyoyi domin tattaunawa da su akan maudu'in da aka zaɓa domin yin fashin baƙi a kansa. To har kullum a yau ma mun samu bakuncin babban malami matashi, wato Malam Mustapha Jirayya Abu Mus'ab, wanda da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shiri mai albarka, wanda kuma Malam Mustapha ba bako ba ne a cikin wannan shiri mai sauraro idan kana tare da mu a lokuta na baya ya kasance tare da mu, wanda kuma maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yau shine muhimmancin manya a cikin al'umma, wanda insha Allah nan ba da jimawa ba za ka ji mu ɗauke da shi wannan maudu'in har ma tare da shi bakon da kuma ɗan uwa abokin aiki da za mu kasance a dan da kace mu za mu dawo nan ba da jimawa ba. To madalla mai sauraro, barkanmu da dawowa a karo na biyu. Sunana Abdullahi Magashi, wanda ni ne zan kasance tare da uwa abokin aiki wato
Ridwan Adam Mai Nasara.
Wanda da shi ne za mu tattauna, afwan, da shi ne za mu gabatar da wannan shirin tare da shi bakon namu kenan da muka karɓi bakuncin sa wannan rana. Malam, a yi faɗi cikakken suna kuma sai a yi sallama da mai sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Mustapha Ji Rayyan Abu Mus'ab, insha Allah.
To malam, barka da shigowa.
Na'am.
Ya fama ya kuma gwagwarmaya a cikin?
Alhamdulillah.
To malam, kamar yadda maudu'in wannan shiri ya gabata shine muhimmancin matasa, makon muhimmancin manya ko a cikin al'umma.
Na'am.
To malam, za mu so ka ɗan yi shimfiɗa akan wannan maudu'in ko da a cikin minti 1 ne a yi shimfiɗa akan shi kansa wannan maudu'in.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci musamman ga mu wanda muke musulmai. Kasancewar su manya a cikin al'umma, masu manyan shekaru, ma'ana wanda suka kwana biyu a cikin al'umma, sun ga jiya sun ga yau. Hakika waɗannan mutane sun kai shekaru da wanda a cikin wannan shekarun nasu sukan iya jin kaɗaita saboda abin da suka yi na shekaru yau da kullum. Wani ya kai shekara 80, wani 70, wani makamancin dai haka. To kaga irin wannan zaka samu mutum ya yi rauni a daidai wannan lokaci, domin dama Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq, dukkan wanda zamu bashi shekaru sai mun tawaye shi a cikin halittarsa. Dole zaka ga irin waɗannan mutane jinsu zai ragu, Ganinsu zai ragu, ɗanɗanonsu zai ragu. To wannan abin sai ya haifar musu da rauni a daidai wannan lokaci. Komai ya ragu na ƙarfinsu da sauran abubuwa. Sannan kuma akan iya samun wasu ma suna rashin lafiya saboda wannan shekarun. Rashin lafiya da matashi zai yi ya samu sauƙi, to amma shi babba saboda wannan shekarun sun ja, sinadaran da suke jikinsa na da za su kare shi daga sauran cututtuka in za su same shi, to sa ga sun yi rauni. To sai ka samu ga rauni ga rashin lafiya wasu daga cikin manya. To abin da nake son faɗa a nan shine yana da kyau waɗannan mutane manya wanda suka yi shekaru a ja su a jiki, a dinga bibiyar su, a dinga zama da su saboda abin da Allah ya ba su na kibra. Ma'ana kibra da kuma at-tajarub, experience da Allah ya ba su da ƙwarewa na rayuwa. Saboda sun yi shekaru, sun ga jiya, sun ga yau, abubuwan da wanda suke tasowa a yanzu ba su gan shi ba. Sun haɗu da abubuwa iri-iri da ƙalubale iri-iri. To yana da kyau a dinga zama da su domin me? A amfana da wannan experience ɗin nasu da kuma hikima da suke da ita. Sannan kuma ya kamata akan dukkan mutanen da suke cikin society, al'umma gaba ɗaya, bai kamata a wulakantar da manya ba, a rabu da su, a share su saboda mahimmancinsu. Sannan abin da ya kamata kuma yana da kyau a dinga zama da su saboda a cikin hadisi ma Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar da mu cewa man shaba shaibatan fil Islami kanat lahu nuran yawmal qiyama. Manzo Allah yake cewa dukkan wanda ya furfura a cikin musulunci, to wannan furfura za ta zamto haske a gare shi a ranar kiyama. Saboda me? Abin a jinjina masa ne tun yana ƙarami ya taso, kamar yadda Allah yake cewa Allahu allazi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba. To kaga irin wannan ya nuna cewa Allah ya halicce ku daga rauni. An haifi yaro yana jariri, ana tarairayarsa, komai sai an masa. Daga nan ya zo ya samu ƙarfi, ya zo matashi, cikakken matashi. Daga nan kuma me zai sake komawa step na uku shine rauni da kuma furfura da za a ƙara masa. To manzo Allah yake cewa sallallahu a cikin wannan hadisin, dukkan wanda ya yi furfura a cikin musulunci to za ta zamto haske a gare shi a ranar alkiyama, saboda girmama wannan furfurar tasa da kuma abin a jinjina masa ne tun yana yawo ya tsufa a cikin musulunci. To wannan yana da kyau mu ringa bibiyar su manya, kamar yadda kai tambaya cewa su manya su waye manya? Manya su ne wanda musamman wanda suke kula da girman da Allah ya ba su. Domin za ka ga wani babban ne to amma baya jan girmansa. Abin da yake yi ba bai ko ƙaramin yaro bai kamata ya yi wannan ba. Abin da Allah ya bashi na shekaru da girmamawa amma yana wulakantar da wannan. To in aka ce manya ana nufin dattijai kenan, masu girmama kansu, masu jan girmansu da kuma ƙoƙarin mai kiyaye duk wani abin da zai taɓa mutuncinsu da abin da zai taɓa abin da yake haiba ɗinsu a cikin al'umma, za su yi ƙoƙari su kiyaye. To irin waɗannan salihan bayi manya ga shekaru ga kuma attajaru experience na yau da kullum, to yana da kyau a dinga zama da su, ana nema da su, a tattauna da su, a yi musu tambayoyi akan abubuwa da ya kamata, kamar zamantakewar aure. Kaga za a iya zuwa a tambaye su menene abin da ya kamata mu matasa yanzu da muke tasowa, matsala kaza da take damun mu a cikin al'ummar mu, me ya za mu magance ta? To kaga irin waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. Sannan kuma manyan nan ba ƙaramin alkhairi suke da shi a cikin al'umma ba. Duk al'ummar da aka ce ta jefar da manyan cikinsu, ba ta ƙaddara su, ba ta girmama su, to al'umma za ta samu matsaloli da yawa. Domin dole sai an samu na gaba wanda zai ringa haska maka abin da yake, kamar yadda Hausawa suke cewa shi abin da babba ya hango ko ya hau dutsen dala ne ko menene ake cewa ko
Na'am. Yaro ko ya
Ba zai hango
ba
sha ba zai
ba.
zai hango ba.
hango shi ba.
To kaga wannan abu ne wanda aka faɗa akwai hikima a cikin wannan karin magana ɗin. Ba wai dutsen zaka je ka hau ka hango, a'a, experience ɗin da yake da shi da tunanin da yake da shi da wayewa da gogewa ta yau da kullum.
Gogewa a rayuwar duniya,
To kaga zai hango wasu abubuwan wanda kai tunaninka ba lallai ya hango wannan ba.
Sosai.
To shi yasa manya suna da muhimmanci kuma a girmama su, a dinga ji daga gare su, a dinga saurara daga gare su.
Na to manya suna da muhimmanci a ji daga gare su kuma a saurara. Da wannan gaban ne malam zan mai da kai gurin ɗan uwa abokin aiki, wato Ridwan kenan.
Na'am. Na'am.
Ridwan, ban san tambayar da zaka tura wa malam ba.
Eto, a karan kalla dai yana ta sukuwa akan wannan maudu'in da ake tattaunawa a kai.
Mm.
Kusan kaga ya riga ya ɗauko a cikin bayanin nasa, ya yi magana akan suwaye manyan, sannan kuma me yasa suke da muhimmanci.
Mm.
Bata ma a cikin bayanan naka, akramakallah, na ji ka yi bayani akan cewa su wannan manyan su ne waɗanda suka ga jiya, suka ga yau, suke da ƙwarewa da experience na rayuwa fanni-fanni.
Mm. Na'am.
Shin akwai wani abubuwa da za ka iya ƙara mana wanda yake nuna mahimmancin su wannan manya da muke magana a kai?
Na'am. Eh, akwai abubuwa da yawa.
Na'am.
Kamar misali, daga cikin musulunci, a ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyarwarsa.
Na'am. Sallallahu wasallam. Na'am.
Idan muka koma, za ka ga ta'amulinsa da mu'amalarsa da manya ta daban ce.
Na'am.
Kamar misali, in ka koma hadisin nan na Ibn Abbas, a cikin hadisin da aka rawaito, wanda ya rawaito shi Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune haka da manyan mutane masu shekaru, sannan kuma ga shi yaro a gefe a tare da su, duk an zazzauna.
Na'am. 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 Na'am.
To a daidai wannan lokaci sai aka zo wa manzon Allah sallallahu da abin sha. Da aka zo masa da abin sha, aka ce madara ce a wata ruwayan ma, a cikin wani mazubi haka.
Na'am.
To sai shi kuma Ibn Abbas yaro ne a daidai wannan lokaci, yana ɓangaren dama. Kaga kuma a sunna za a fara ba wanda yake ɓangaren dama ne ko?
Za a fara wanke dama. Na'am, na'am.
To saboda mahimmancin manya da yake so ya nuna masa a daidai wannan lokaci, sai ya ce, ya kai wannan yaro, za ka yi min izini da in ba waɗancan manyan mutanen masu shekaru? Duba da kai haƙƙinka ne a yanzu. To amma saboda girman su za ka yi izini a basu? Sai ya ce a'a, ai ba zan fifita rabona da zan samu da albarka da abin da yake na alkhairi ba, inda ka sa bakinka nake so in sa bakina nima a wajen. To sai ya ce ba zai yi wannan ba. Me ake so a nuna maka a nan? Ya nuna masa muhimmancin manyan nan fa a kaddara su. Gashi shi yaro ne a daidai wannan lokaci, to sai ya ce a fara ba manyan mana saboda sun fi ka shekaru da gogewa, wala Allah sa'annin iyayenka ne. To sai ya ce a'a ya ma'aikin Allah, abin da ya sa ba zan hakan ba, ina so in samu albarkar sa bakina inda ka sa bakinka.
Na'am.
Sai manzo Allah ya mika masa wannan. Wannan kaga shi ma ya ƙara mana muhimmanci, ya ƙara nuna mana muhimmancin manya a cikin musulunci.
Na'am. Na'am. So wannan ya ƙara nuna mana mahimmancin manya a cikin musulunci.
Na'am. Na'am.
So yanzu to akramakallah zan so a haska wa masu sauraro alaƙar shi mahimmancin da su manya suke da shi a kan abin da ya shafi ci gaban al'umma da kuma a gangaro a kalle shi alaƙar mahimmancin su manya ga ci gaban matasa da kuma ci gaban ƙasa ma baki ɗaya.
Na'am. Mm. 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 Na'am. To, a wannan tambayar da kai tana da muhimmanci.
Na'am.
Kuma abin da ya kamata a gabatar a wannan ɓangare shine kamar yadda kace a dinga gabatar da manya ko wajen abin da ya shafi rayuwa, ana kaddara su da kuma saka su a cikin wannan.
Na'am.
Wannan dama ya zo a cikin musulunci. Kamar yadda malamai suke kwaɗaitar da al'umma cewa su manya yana da kyau duk abin da za a yi ma ko menene na rayuwa a saka su a ciki.
Na'am.
Ɓangaren a samu a ji ra'ayinsu, me za su ce a ɓangare kaza, me ya kamata a ɓangare kaza, wacce shawara za su bayar a ɓangare kaza.
Na'am.
To wannan zai taimaka idan aka saka su. Hatta abin da ya shafi shugabanci, ana gabatar da, kamar misali in ka koma cikin limanci a musulunci, kaga manzo Allah sallallahu alaihi aka ce waye ya fi cancantar da a saka shi a matsayin wanda zai jagoranci mutane sallah, sai ya ce aqra'uhum likitabillah, ko wanda ya fi su, matakin farko kenan, wanda ya fi su karatun alqur'ani, wanda ya fi kowa ƙwarewa wajen karatun alqur'ani.
Na farko kenan.
Fa in kanu fil qira'ati sawa, sai aka ce fa a'limuhum bi sunna. Idan suka zamto wajen karatun qur'anin daidai suke, mutum biyu ne duk karatun su ɗaya, to sai a fara gabatar da wanda yake ya fi su me sanin sunna. Bayan qur'ani ga sunna, ga sanin hukunce hukunce na addini. To fa in kanu fi sunnatu sawa, sai aka ce fa aqdimuhum hijratan, sai a gabatar da wanda ya fara hijira a wancan lokaci kenan. To na hudun shine sai a fara gabatar da wanda yake sunnan ko silman, wanda yake da shekaru. Ga shi mutane biyu, ga mai karatun qur'ani, Shi ma ɗayan yana da karatun Alƙur'ani, ga sunna, shi ma ɗayan yana da sunna, ga musulunci.
Mm.
To kaga sai a gabatar da waye kuma ya girmi wancan ɗin. Kaga nan ma shekaru sun yi amfani ko?
Shekaru sun yi amfani tabbas.
Sun yi amfani a nan.
Mm. Mm. Na'am.
Sai aka ce to a fara saboda me zai fi shi experience.
Mm.
Kamar misali wannan ya haddace Alƙur'ani shekara 10 da suka wuce, wancan kuma shekara 20. Za ka haɗa su?
Mm. Ba zai yiwu.
Kaka ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda daɗewan ma ita kanta girmamawa ce a cikin musulunci, ka daɗe a cikin abu ana yana da kyau a ƙaddara ka.
Mm.
To wannan shi ma kaga abin da za a fahimta ne a wannan ɓangare. Sannan kuma a ɓangaren abin da ya shafi ko da waje ne, musulunci ya kwaɗaitar da shi babba a fara gabatar da shi a waje, a zaunar da shi kafin ƙananan yara.
Mm.
Ba kamar saɓanin yanzu ba, al'ummar mu duk irin waɗannan abubuwa kaga an jefar da su. Kamar misali inda ake zuwa za a hau motoci ne, kamar mota haya da sauransu, ƙoƙari yake wani matashi ya doke ma babban.
Mm. Mm.
Maimakon a'a ya kauce ya yi ƙoƙari ya saka babban.
Tabbas.
Haka ake inda aka ci gaba da ƙasashen da suke girmama mutane da sauransu da kuma garuruwan da ake girmama al'umma.
Na'am.
Ƙoƙari za ka koma baya, kai da kake da ƙarfi, shi da yake da rauni sa shi ya yi wannan abin tukunna.
Mm.
Shiga waje ne ko gabatar da wani abu ne, a gabatar da su domin za su ji wannan girman a cikin zuciyarsu, sannan kuma za su ji cewa ashe al'umma suna tare da mu har yanzu.
Na'am. Na'am.
Amma yanda aka ce an jefar da su, an wulakantar da su, to za su samu damuwa, sai ga cututtuka iri-iri suna kama bawan Allah wanda yake tsoho mai shekaru. Kuma haka ba?
Gaskiya ne.
Akwai damuwa tana kawo rashin lafiya ko kamar yadda bincike yi wannan ko?
Tabbas. Tabbas, tabbas, tabbas ba makawa.
Eh, kaɗaita da rashin lafiya da baƙin ciki, wani ma 'ya'yansa ne da sauran suke masa wannan, ga kuma na al'umma, baƙin cikin al'umma.
Mm. Mm.
Kamar yadda aka ce lokacin da aka samu gabatar da rashin sallar juma'a nan, in baka tuna, an zaka tuna, kaga an yi wasu satuttuka ba a
Mm.
A lokacin
sallar juma'a ko?
Eh, eh, lokacin corona.
corona ba?
Eh, lokacin corona.
Mm. Zaman gida dole.
Eh, to aka ba da labari, aka ce wani tsoho, aka ce to baba, yau fa ba sallar juma'a. Ya ce ba sallar juma'a, shekara kusan 30 ko 50 ina zuwa sallar juma'a ban taɓa fashin ta ba. Aka ce, ya ce dole sai an kai shi wannan masallacin. Ana zuwa ana kai shi, ya ga masallacin an sa kwaɗo, take ya faɗa, ya zube ya faɗi, zuciyarsa ta buga saboda damuwa da kuma me. Kaga shi babba ashe damuwa tana iya masa tasiri da wurwuri fiye da shi yaro.
Tabbas.
To kaga irin waɗannan abubuwa dole sai ana kula da su, musamman 'ya'ya su ma su yi ƙoƙari su lallaɓa iyayensu, musamman lokacin da su kai shekaru masu shekarun da sun ja, suna buƙatar taimako.
Mm.
Allah ya ce a cikin Alƙur'ani wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Mm.
Allah ya zartar ya hukunta cewa ka a bauta wa kowa sai shi, kuma su iyaye a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma.
Mm. Mm.
Sai aka ce wa qul lahumu qawlan karima. Idan ɗaya daga cikin su ko dukkanin su suka kai girma a wajen ka kai ɗansu, kada ka ce musu uffan, wata kalma wacce take ta asha ko kash wacce za ta bata musu.
Mm.
Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kada kai musu tsawa, kada ka kyare su.
Mm.
Sai aka ce wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira.
Sagera.
Ka ce Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka tausaya musu kamar yadda suka tarairaye ni, suka raine ni lokacin da nake yaro. To kaga abin da aka kaɗaitar da kai a daidai wannan lokaci shine jansa a jiki. Kai sun maka hidima lokacin da kake yaro, ko mahaifinka da mahaifiyarka kullum kana goye, mahaifiyarka za ka yi mata bayan gida, za ka yi fitsari, za ka yi kaza, duk za ta wanke maka. A zo a koya maka kana zama, a koya maka rarrafe, ka fara tashi da sauransu, duk dai bai kare ba, a ci gaba da tarbiyyarka lokacin da ƙarfi ya kawo maka. Kai kuma ya kamata ka sakanka musu in kai ɗan halal ne kenan. Yana da kyau a ci iyayenka lokacin da girma ya kai musu suna buƙatar taimako. Wasu zaka ga shekarun nasu sun ja, wani ma baya iya wasu abubuwan sai dai a masa.
Mm.
To irin wannan da yawa wasu ke zillewa, wasu ke halaka dalilin wannan rayuwarsu su rusa da abubuwan da suka yi na alkhairinsu, saboda mai gajiyawa jiya da yau da kullum mahaifinsu yana ta rashin lafiya, wani shekara 5, wani shekara 10 yana ta jiya.
Mm.
To sai ga an gajiya, wasu wulakantar da baban nasu ma komai a jikinsa ba za a kula da shi ba.
Mm.
To da ƙarshe sai Allah ya fushi da su dalilin wannan, wanda kuma a nan za ka samu lada.
Tabbas.
A nan ya kamata ka gyara, ka rabu da shi lafiya, ka yi ƙoƙari ka kyautata masa duk abin da yake buƙata a masa a daidai wannan lokaci. To kaga wannan musulunci ya kaddara dama akwai wannan.
Na'am.
Sannan yana da kyau a girmama ra'ayin manya da kuma rashin wulaƙantar da abin da yake sha'aninsu. Duk wani babba da zai kawo ra'ayinsa ko ya magana, kada a kyare shi, kada a ce ƙarya ne, kada a wulaƙanta shi. Kamar yadda muke samu a yanzu a social media da sauransu, Za ka ga mutum mai shekaru ko wanda yake ya daɗe ya fito ya yi magana. To amma yara wanda suke 'yan bana bakwai, wanda suke masu tasowa, saboda ƙarancin tarbiyyar sai ga sun fito sun zage shi ma, wasu sun ce ƙarya yake, abin da ya faɗa ba haka ba ne.
Mm.
Kaga wannan duk rashin tarbiyya ne.
Rashin tarbiyya.
Kuma yana daga cikin abin da musulunci ya koya a girmama babba, kuma a girmama ra'ayinsa. Duk abin da ya faɗa ko kuskure ne misali, to yana da kyau a bi hanyar da za a gyara masa, ko dai ka sa a samu sa'an sai je ya tattauna da shi, ya nuna masa wannan abu, ba wai kai ka fito ka karyata shi ko ka zage shi ko ka ci mutuncinsa ba. To wannan yana daga cikin abin da musulunci ya yi kwaɗaitarwa a kansa. Sannan kuma daga cikin abin da musulunci ya yi kwaɗaitarwa a kansa shine shi babba, daga cikin tarbiyyar da musulunci ya ce ka gabatar a gare shi, kada ka kirawo shi da sunansa tsagwaransa, ka kirawo shi kai tsaye da sunansa. Yana da kyau a saya ko a ce malam ko Alhaji ko kaza ko da makamancin wannan.
Dai wani abu da zai nuna cewa akwai
Zai nuna girmamawa,
Mm. Akwai girmamawa.
girmamawa.
da zai nuna girmamawa, saɓanin ba ka kira sunansa katsan ba ko
Mm.
Kamar misali mutum sunan mahaifinsa Ahmad misali kawai ya ce Ahmad, ko ƙanin mahaifinsa sunansa Ibrahim kawai ya ce Ibrahim ba tare da wani alamun nuna girmamawa ba.
ya faɗa ba tare da ba alama girmamawa, ba
Eh.
Mm.
ma mahaifinsa ba, sauran mai unguwa ko malami, wani za ga ya kira babban malami wani kaza ko ba shek kaza ko malam kaza ko
Ko mai unguwa ko maƙoci ko malami. Eh. Eh.
Mm. Tabbas.
babu girmamawa.
Mm.
Saɓanin wasu wanda suke ƙasashen da sauran kuma wanda suke masu girma, za ga ba za a taɓa cewa wane ba malami, sai a ce shek kaza ko malam wane
Eh. Eh.
Mm.
ko ɗansa ne ma misali, ɗan malamin za a ce wane ɗan shek kaza, ba za a faɗi sunan ba saboda girmamawa.
Eh.
To kaga duk wannan yana daga cikin abin da musulunci ya kwaɗaitar da mu wajen girmama wannan manya ɗin.
Na'am.
To malam, muna da tambayoyi da yawa wanda kuma na ga kana ta sukwane tambayoyin a cikin bayananka.
Mm. A cikin bayanan ba?
To ina ganin za mu ɗan sha ruwa na ɗan rabin lokaci.
Na'am.
In sha Allah sai mu dawo sai mu koma akan gaba ta biyu a cikin shirin namu.
Na'am.
Mai sauraro, idan yanzu ka kama mu dai kana tare da mu a cikin wannan shiri na Ina Muka Kwana, shiri da yake zuwa kai tsaye gare ka daga nan mita 98.9 a zangon FM, wato BUK FM kenan. Wanda wannan shiri na Ina Muka Kwana, maudu'in da ake tattaunawa a yau a cikinsa shine muhimmancin manya a cikin al'umma. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa da mita 98.9 a zangon FM. Muna dawowa nan ba da jimawa ba. To zan tambaya nawa ne ya rage a gurinka ne?
To, kusan dai ya taɓa.
Ni nawa a gurina akwai me musulunci ya tanadar dangane da muhimmantar da girmama manya.
Mm.
Sai kuma ta ƙarshe, me yasa ba a ganin muhimmancin manya?
Mm. To, lokaci ta rage kenan.
Eh, a gurina ba?
Ok, menene hanyoyin da za a bi wajen dawo da martabar manya?
Yauwa, to wannan naka kenan. To kaga wannan idan na yi tawa ta farko,
Eh. Eh. Mm.
sai in na yi ɗaya sai ka yi masa wannan.
Ok.
Yauwa. In kuma na yi me yasa ba a ganin muhimmancin manya?
Sai kuma
A'a, wannan
akwai wannan ma, me ya kamata manya su kula domin riƙe wannan martabar tasu?
to ita za ka yi, ita za ka yi. In na yi sai ka yi wannan.
Ita wannan kam. Sannan kuma nan wannan ya kamata mu ɗan ƙara hitting wannan tambayar.
Na ce ba?
Ɓangaren alaƙar muhimmancin su da ci gaban al'umma da kuma ƙasa.
Eh, to, eh, to shi kenan.
So mu ɗan kalle ta tunda ya kalle ta deeply a ɓangaren addini, sai mu kalle ta a realistic life.
Bari. Eh, eh, to in muka dawo sai a kalle ta sai mu shiga tambaya ta gaba.
Mm. Amma sai mun gama da shi tukuna mu dawo kan.
Bara mu ko? To bara mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Mai sauraro, idan yanzu ka kama mu kana tare da mu a cikin wannan shiri na Ina Muka Kwana. Shirin da yake tattauna batu a wannan rana, wato muhimmancin manya a cikin al'umma. To malam, Jirayya, barkanmu da dawowa.
Na'am.
Kamar yadda kafin mu je hutun rabin lokaci mun yi batutuwa masu tarin yawa, duba da su wane ne manya ɗin, duba da kuma muhimmancinsu a cikin al'umma da yadda ya kamata al'umma su girmama su.
Mm. Mm.
To malam, za mu so ka ƙare mana bayani a addinance.
Mm.
Misali wane irin tanaje-tanaje addinin musulunci ya yi a kan su manyan, wanda bisa nan dai gabanin nan na ji akwai wani hadisi da kuke faɗa cewa Manzon Sallama yana cewa baya tare da mu ƙarami da baya ganin girman babba, haka nan babba da baya jin ƙan ƙarami.
Mm. Mm. Mm.
To irin waɗannan haka batutuwa malam na san suna da yawa wanda musulunci ya magana a kansu.
Mm.
To ban san ya za ka mana ƙara Yi mana ƙarin bayani akan irin waɗannan al'amura da suke.
Na'am. Daga cikin abin da musulunci ya kira a kansa, musamman tanadi da yawa manya a musulunci, kamar yadda abin da yake katimul anbiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wancan hadisin ɗazu da muka yi magana a kansa na Ibn Abbas, lokacin da ake zaune da manya, kaga sai ya nemi izininsa saboda nuna mahimmancin waɗannan manya ɗin, domin dama suna shine a fara gabatar da wanda yake ɓangaren dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma saboda a nuna girmansu a musulunci da mahimmancinsu, to abin da musulunci ya tanadawa wanda suke manya a addinin musulunci, shi babba idan ya zamto tun yana yaro ya gabatar da shekarunsa ko ya tafiyar da shekarunsa. Idan muka koma cikin hadisin nan da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Mutane guda bakwai da Allah zai sanya su a cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai ta Allah a ranar kiyama. Za a sauko da rana ƙasa ƙasa mil 1 tana ta farfasa kwakwalen bayi. A wannan lokaci aka ce wani mai zunubinsa ya kawo masa ƙorinsa, wani gwiwarsa, wani cibiyarsa, wani wuyansa, wani ya shanye shi gaba ɗaya. Gwargwadon aikinka, gwargwadon zunubinka da saɓonka, gwargwadon yadda zunubi zai shanye ka a wannan rana. Shi yasa aka ce to a daidai wannan lokaci masu kiran sallah Allah zai sa wuyansu ya tsawo, saboda kullum suna kiran sallah, hayya ala sala, hayya ala fala. Kullum mutum yana bacci a kirawo, ku taso ku zo ku yi sallah, ku taso zuwa rabauta. To saƙon da nake so na baya a nan shine, kaga sai aka ci daga cikin mutane guda bakwai ɗin nan wanda Allah zai sanya su a cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai tasa, aka ce akwai shabun na sha'afi ibadatillahi ta'ala, matashin da ya rayu a cikin bautar Allah. Kaga tun yana matashi yayi ta wannan bautar Allah, yana biyayya Allah har ya kai tsufansa. To kaga tsufa zai yi kyau kenan, tunda an samu samartaka mai kyau, tsufan zai zamto tsufa mai kyau. To abin da nake so na kira a nan ga musamman matasa, kada ka ɓatar da rayuwarka a aikin banza, abin da bai kamata ba a matsayinka na matashi da kake jin ƙarfi a yanzu. Ka gina rayuwarka rayuwa mai inganci wanda tsufanka zai zo da kyau. Duk wanda zaka ga manyan malamai ko kuma wanda suke masu mutunci a cikin al'umma manya, ko da wanda ma ba malamai ba, zaka ga sun gabatar da rayuwa mai kyau. Ƙarshe idan suka tsufa zaka ga abin nasu yana kyau, ba sa taɓa tagayyara, ba sa taɓa taɓewa saboda nagarta. Idan ka koma cikin Suratul Kahfi, Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin mahimmancin nagarta har bayan barin duniya. Wannan bawan Allah da aka faɗa a cikin Suratul Kahfi, kaga aka ce bayan an yi magana akan cewa wannan yaran a ƙarƙashin wannan katanga akwai mai taskata su, wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik.
Na'am.
Sai Ubangijinka yayi nufin wannan katangar, Annabi Musa da Khadir da suka je, kaga sai ya ce a sauri ka gyara wannan katanga. Ya ce ya za mu gyara wannan katanga alhalin mun zo su sauke mu a garin kuma sun kore mu? Ya ce ka gyara, zan baka labari. Daga ƙarshe da ya bashi labari sai ce ƙarƙashin katangar akwai mai taskar dukiya ta wasu yara marayu, babansu nagartacci ne, mutum ne na ƙwarai. Don haka bayan barinsa duniya Allah sai ya kula da
Wannan dukiyar.
iyalinsa. Da iyalin ma.
Na'am.
Ko iyalinsa bayan dukiyar, ai yaran su za su amfana da dukiyar. Ko saboda mai kas ta gayyara, ai wannan tsatsansa ne su waɗannan yaran, saboda nagartar da yayi yana yaro har zuwa tsufansa ya zamto babban mutum, to sai Allah ya kare bayansa, har bayansa iyalansa Allah ya kare su. To kaga wannan yana nuna mana tanajin da me musulunci yayi wa manyan mu, ba za su taɓa taɓewa ba ko da bayan barin su duniya abin zai ci.
In dai har sun kasance mutanen kirki.
Ki mutanen kirki.
Mutanen ƙwarai da ake magana ba, sun suka yi nagarta din kamar shi wannan bawan Allah da muke magana su ko a cikin wannan Suratul Kahfi.
Na'am. Na'am.
To kaga sai ba hadisin da muke magana a kansa na cewa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, matashin da ya rayu a cikin bauta Allah da biyayya Allah, to zai zamto Allah ya sa shi a cikin inuwar da ba wata inuwa sai tasa a ranar kiyama. To kaga abin da ake nunawa ba wai sai da ya zamto ya zo gangara ba, ya yi duk abin da ya yi a rayuwarsa sai da ya ga ya tabbatar da cewa mutuwa fa zai fa, saura 'yan shekaru ya rage masa, muta ƙari ko saura kaɗan bari mu koma ga Allah.
Na'am.
Da baya zuwa masallaci, baya karatun Qur'ani, baya ayyukan alkhairi, sai ya ce to yanzu Bari mu koma zuwa ga Allah. Duk da wani
Bara dai ba su.
Ya ga mutuwa ko? Amma amma malam, shi wannan idan ya hakan ai tunda akwai dama ko?
Eh, to a'a, ba laifi ba ne. Eh, ba laifi ba ne. Ai ina so ne magana wannan ba laifi ba ne.
Yawwa to, yawwa,
Amma mafi muhimmanci nake magana ko?
Ya
tun farko,
Tun farko,
zamana an yi gini tun gini tun ran gini tun
tun ran gini tun ran zane.
yawwa, yawwa, to wannan kenan ko?
ran zane.
Ai ba za ka haɗa shi da wanda ya taso tun yana yaro ba
Eh, a ba za a haɗa ba, ba
Na'am.
misali, da kuma
za a
Mm.
wanda rana tsaka ya shigo.
Mm.
eh,
Ko kamar misali wanda aka haife shi ne a musulunci ya tashi a cikin musuluncin har zuwa tsufansa, da wanda ya shigo kai tsaye bayan sai da ya tsufa ya shekaru ya shigo, za ka haɗa shi da wancan?
Mm. Mm.
a
Ko a musulunci lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zamto sun fara shiga musulunci ana fara kaddara su.
Mm.
La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatih wa qatal.
sosai.
Mm.
Ko aka ce wanda suka yi a wannan ciyarwa kafin fatahu Makka da wanda suka yi bayan fatahu Makka ba za su taɓa zamtuwa sun daidaita ba,
Mm.
Gaskiya,
saboda waɗancan sun gabace su wajen aikin alkhairin da musuluncin.
Mm. Na'am.
Amma wa kullum wa'adallahu husna, dukkanin suna da abu mai kyau, da wanda ya shiga a farkon ya nagartattun yana yaro har ya tsufa, da wanda daga baya ya gyara rayuwarsa, abu ne mai kyau.
Na'am. Na'am.
Abin da ya ba za a ce wai abu ya ƙure maka ba ko?
gaskiya a haka ne.
Allah ya shirye ka, da ka yi abubuwa marasa kyau kana yaro, yanzu nasara ce
Tunda ma ga nasara ce.
Kaga nasara ce, ni'ima ce sosai.
kafin ka mutu ka tuba ba?
Mm. Mm. To
Sosai ma.
Eh, to.
akramakallah, ka ta sukuwa an ta bujiro da abubuwa na mahimmancin su manyan nan da kuma yanda musulunci ya yi
Na'am. Mm.
Musulunci ya musu tanadi.
nuni da yanayin mahimmanci. Allah mu dawo mu kalli al'ummar mu a yau.
Mm.
A shekarun baya ko kuma mu ce a zamunuka na baya na iyaye da kakanni, za ka samu kusan akwai wannan girmamawa, martabawa da kuma kimanta manya.
Na'am. Mm. Manya, eh.
But amma wannan lokacin kuma sai abubuwan ake ta ƙara samun taɓarɓarewa na kula da kuma mahimmantawa da kuma darajanta su waɗanda suke manya.
Mm. Mm.
So akramakallah, wane hanyoyi za a bi domin dawo da martabar manya da kuma hanyoyin da za a bi domin su manyan su riƙe wannan girman da suke da shi a cikin al'umma?
Mm. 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 Na'am. To, kafin na baka amsa kai tsaye, zan tuna maka hadisin Manzo Allah da ya zo a cikin ashabu sunan gaba ɗaya sun kawo shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna min ijlalillahi ta'ala Ikrama zi shaybatil muslim.
Mm. Na'am.
Hakika yana daga cikin girmama Allah, girmama wanda yake mai furfura musulmi.
Mm. Mm.
Kaga shine tun asali kenan.
Mm. Aslan.
Asalan kenan ko?
Mm.
Wanda yake ya kamata dama yana daga cikin girmama Allah. In ka girmama babba kaman ka girmama Allah ne, in ka wulaƙanta shi aka san haka kenan.
Mm. Tabbas. Na'am.
To kaga abin da zai sa martaban manyan mu ta dawo shine su kansu su ja girman su kamar yadda na faɗa a can baya,
Mm. Mm. Mm.
Eh,
ko su kare kansu da dukkan wasu abubuwa wanda za a ce wannan abu ne na asha a ga wani mai shekaru yana yin sa.
Tabbas.
Ba zai zamto abu mai kyau ba a ce wani yana aikata kaza, to ka kame duk abin da bai kamata a ce babba yana yi ba, ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan.
Mm.
Sannan su kuma su wanda suke yara masu tasowa, yana da kyau a ba su ilimin girman manya, a karantar da su mahimmancin manya, yaya ya kamata musulunci ya yi nuni a girman a nuna musu manya.
Mm. Mm. Mm.
In aka ce manya kuma tun daga iyaye fa ake magana, domin su ne manya na farko wanda za ka fara girmamawa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sannan ya dawo yayyanka a cikin gida kenan, sai me misali mahaifiyarka, in ma mahaifinka yana da wasu matan su ma a girmama su, tunda me wannan matan mahaifin naka su ma a matsayin iyayenka suke.
Mm.
Sannan a fito maƙota wanda suke sun girme ka a maƙota, da iyayen abokanka na maƙota su ma a nuna maka girma mahimmancin wannan.
Mm. Mm. Mm.
Misali zan baka guda ɗaya.
Mm.
Shekarun baya, ban sani ba ko yanzu ana yi, wasu wajen dai suna yi.
Mm. Mm.
Idan aka tashi yi wa yara shayi a shekarun baya, za ka ga mutum ɗaya ya ɗauki nauyin mutane 10 ko 20 na unguwar gaba ɗaya, shi zai musu, domin a nuna haɗin kai da nuna cewa shi ma fa ubansu ne fa.
Mm. Mm. Mm.
Ka gane ko?
Na'am.
Amma a yanzu halin da muke ciki, abin da ya sa ba a girmama manyanmu, mafi tasirin abin da ya sa wannan shine ba sa nuna cewa ɗan wane ɗana ne, ba sa nuna wannan.
Mm. Nasa nasa kawai shi.
Za ka nuna cewa nasa ne kawai, shi yana ganin ɗansa ɗansa ne kawai, duk abin da zai samu ɗan wani ya je ya same shi, baya jin cewa ɗan wane ɗana ne.
Mm.
Abin da zai same shi na sharri in ya same shi kamar ya same ni ne, domin in ɗan wancan ya lalace zai zo ya lalata naka, ko ba haka ba?
Mm. Tabbas.
To saboda haka wannan abin yasa sai ka ga an taso ana girmama wanda yake manya, baban abokinka da maƙocinka.
Mm. Mm.
Ba za ka taɓa in yara ma suna wani abu mara kyau aka ce ga wani nan ya to, Ga baban wane na ya to, za ka ga an shiga taitaki.
Tabbas.
An daina. Amma saɓanin yanzu bal suke yi ko sabis suke yi, sai su doke ma babban, su jefa masa sabis ɗin, ba wani girmamawa ba abin. To kaga su wannan mu kanmu misali mu su kansu iyayen yana da kyau su gyara.
Mm. Mm. Mm.
Su nuna cewa ɗan wane ɗana ne.
Mm.
Abin da zan iya wa ‘ya'yana zan iya musu.
Mm.
Wani sai ya ɗauki nauyin da sallah ‘ya'yan sai ya ɗinka musu kayan sallah gaba ɗaya. Yara 10 ko 20 ko makamancin wannan.
Ma'ana dai ya zamana akwai nuna damuwa da sha'anin al'umma gabaki ɗaya, ba iya wanda yake ganin cewa shi ya haife su ba.
Nuna damuwa. Eh. Mm. Yauwa. Eh.
Na'am.
Kuma har za ka ga a wannan lokacin ciyayya ake yi. Wasu wajajen har yanzu suna yi. Sai a gidan wane da wane za a fito da abinci a ciki. Wane ya ɗauko abincinsa da gida, wannan ma ya ɗauko abincinsa da gida, wanda bai da shi ma za a zo a ci. Kaga ya zama to ukuwa islamiyya kenan ko? Akwai ƴan uwantaka ta musulunci.
Gaskiya. Na'am.
Na'am.
An nuna cewa wannan nan fa ɗan uwana ne. Ko sahabbai wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Na'am.
Sun kasance suna fifita kansu. Ko da sun akan ma'ana suna fifita ƴan uwansu akan wata buƙatar ta kansu, ko da suna buƙatar wannan.
Na'am.
Sannan mataki na biyu da zai sa yaranmu su gane girman manya shine a karantar da su tarihin sahabbai da magabata na ƙwarai.
Mm. Mm. Na'am.
Domin wannan zai ƙara girmama, zai ƙara nuna musu girman manya. Domin sahabbai ya suka gabatar da ɗabi'unsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya suka gabatar da ɗabi'unsu da ma'ana abokansu da maƙotansu da ƴan uwansu da matansu. To kaga duk za mu fahimci wannan a aikace. Amma yaro sai a ce kawai za a bar shi kara zube.
Mm.
Ba za a karantar da shi ba. In ba a karantar da shi ba, ba zai gane ba.
Na'am.
In ba a karantar da shi ba, ba zai sani ba. To kaga dole sai an mai da su makaranta.
Tabbas.
Sannan kuma jan hankalin da zan yi a daidai wannan gaba shine su kansu iyaye yana da kyau su san wa za su danka tarbiyyar ‘ya'yansu a gare su.
Mm. Mm.
Wanda za ka ce shi wanda za ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta a matsayin shi ne wanda zai ba ɗanka tarbiyya.
Mm.
To yana da kyau ka san waye zai ba wannan ɗan naka tarbiyya.
Mm.
Saboda me? A matsayin amana ka ɗauka ka kai masa.
Mm.
Kuma dukkan wannan ɗabi'un zai naso, zai zamto ya ɗauke su.
Mm.
Ɗabi'un malamin yaro da yake yau da kullum yake gani.
Mm.
Har wasu harkat ma za ka ga wasu motsi kamar yana yawan motsa hannu da magana da waye, za ga yaro yana ƙoƙarin kwaikwayar wannan ko yau da kullum saboda mai tasirin wannan.
Yana ƙoƙarin kwaikwaya. Mm. Tabbas. Mm.
Tasirin wannan. To ya zamto wanda za ka danƙa shi a matsayin wanda zai ba ɗanka tarbiyya, ya zamto shi kansa yana da tarbiyya ɗin.
Tabbas.
Amma ba zai faƙirin shai la yuɗi ko wanda ba shi da abu ba zai ba da shi ba.
Mm. Ba zai ba da shi ba.
Ka ce a ba ɗanka tarbiyya, amma kuma wanda zai ba ɗan naka tarbiyya shi kansa yana buƙatar tarbiyyar. To kaga al'amari ya rushe kenan.
Ya rushe tabbas.
To malam, sabida yanayin lokaci, na san kana da abubuwa da yawa, to amma kuma ka ga lokacin namu ba shi da yawa.
Ba zai ba mu. Mm.
Na'am.
Na ga ina abubuwan da ka faɗa hanyoyi ko da za su taimaka wajen dawo da ganin su martaban manya da
Na'am.
Mai mm.
darajar nasu.
Mm.
Na farko ka ga ka faɗa sai dai su manyan su sauke nauyin su ko nauyin da Allah ya nuna ya ɗora musu na kasantuwar su manya, ya zama na sun sauke wannan.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Har su waɗanda suke ƙasan nasu su gane cewa lallai waɗannan mutanen suna da muhimmanci a gare mu ko.
Bari mu
Mm.
Sannan yauwa, sannan kuma ka faɗa daga ciki ilmantar da su matasa wanda suke ba manya ba ilimin girmama manya.
girmama su ba? Mm. Mm. Na'am.
Mm.
Sannan kuma ka faɗi su kansu yan matasan tun suna yara a kai su makarantun da za su samu tarbiyyar da zai ba su damar cewa in sun taso har su ga girman kuma su ma su zamanto manya na garin.
Hasu. Mm. Mm.
Haka ne ko?
Na'am. Na'am.
Mm.
To malam, saboda yanayin lokaci, kafin na kai ka Ridwan ya ma tambaya ta ƙarshe, akwai wata gaɓa da zan so ka ƙara yin bayanin ta amma a taƙaice.
Na'am. Na'am.
Shine ka ce san a koyar da su matasa ilimin girmama manya. To malam, na san ka, ina bibiyan ka kana abubuwa haka a kafafen sadarwa.
Mm. Na'am.
To ya kake gani? Ka san dai matasan mu yanzu kamar yadda na nema wannan tambayar a shirin mu ma na gaba.
Mm.
In aka ce za a yi abu a karance, ka san ana barin mutanen mu a baya ƙwarai da gaske.
Mm.
To wane irin dabaru kake ganin za a bi wajen ilmantar da su matasa?
Kaman a zo a karanta abin kake magana a karance shine ake so.
Eh, wajen ilmantar da su, eh, ya zamana sun samu girma, sun koyi yanda ake girmama manya ɗin.
Mm. Mm.
Musamman ta wannan duba da wannan kafafen da ake. Wane irin dabaru kake gani na zamani da za a iya amfani da su?
Kaman nufin ka a yi wani wasan kwaikwayo ko abun nan ko?
A'a, ko da ba bai kai ga wasan
Ko ba?
Mm.
Na'am.
kwaikwayon ba misali. Da dai wasu dai tunda aka kana bibiya kuma ka san irin abin da ke faruwa na rashin ganin girmama manya a irin wannan kafafen.
Na'am. Na'am. Eh, sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
To wane irin dabaru kake ganin za a iya bi wajen a ga cewa tunda yanzu ka ga in ka ce a koma makaranta wani abu ne da za a ga yana wahalar da, yana wahalar da matasa.
Mm. Gaskiya ne. Akwai wahala. Eh, na'am.
Amma wannan in ka bi su ko a cikin wayarsu za ka bi su da Allah ka nuna musu muhimmancin manyan kuma har yayi tasiri maybe a kan nasu.
Mm. To abin da ya kamata a daidai wannan lokaci wanda zai matasan kusan duk sun raja a kansa suna tasirantuwa da shi shine social media ɗin da kake magana.
Eh, eh,
Mm.
To yana da kyau a ce malamanmu Da wanda suke masu experience a cikin mu, ƙwarewa, yana da kyau a ba da mahimmanci wajen wannan karantar da abubuwa.
Eh.
Akwai littattafai da malamai suka rubuta kamar Akhlaqur Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Nabi Umar sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Eh.
A cikin irin wannan, kamar kaga mu mukan ɗauka a cikin abun nan ɗinmu, mu ɗauki kamar misali Sayyidina Abubakar, mai tarihinsa daga tun daga tasowarsa, haihuwarsa, gwagwarmayarsa, musuluntarsa, wane ne, da darasussukan da zaka ɗauka a cikin wannan a matsayinsa har ya kai lokacin da ya girma ake girmama shi, duniya ba za ta manta da shi ba.
Eh. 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 A cikin rayuwar tasa. Eh. Eh.
To me yayi har ya samu wannan matsayin? Kaga an ɗauki Sayyidina Abubakar an yi bayaninsa.
Sosai.
Nan gaba a ɗauki Sayyidina Umar a bayaninsa.
Eh.
Mm.
A kafafen yaɗa a zamanance
Mm.
To, to malam, duba da yanayin kasan kamar yadda kuke faɗa abu na irin life span da time span da span da mutane, ma'ana yanayin lokacin da mutane suke iya bayarwa su saurare ka ɗan kaɗan ne.
za ka kunna ka gani. Na'am. Mm. Mm, mm. Na'am.
Shin kuna daddatsa irin abin ya zamana kamar a irin mataki na wannan abin TikTok, kaga shi ɗan abu ne kaɗan, yauwa, ɗan kaɗan wanda kuma amma zai iya, to kamar irin wannan kake magana irin haka sai a ɗan sa shi irin wannan.
Mm. Eh, 'yan sakanni ko? Minti 1, minti 2. Mm. Akwai wannan ɗin, akwai wannan, sannan kuma akwai wancan ɗin.
Eh. Eh.
Musamman su mutane yawanci sun fi son abin da zai zamto takaitacce, ba zai ja musu lokaci ba.
Eh. Eh. Lokaci ba, eh.
Akan iya rarraba al'amarin
Mm.
Eh.
cikin 'yan sakanni. To amma akwai abin da zai zamto illa ne kuma wajen rabawar.
Eh. Eh.
Dole yana buƙatar a jona shi da wancan, kamar yadda ake samu a yanzu wani yana neman sharri
A eh.
Mm.
sai ya yanko wata magana ta wani
Sai ya je ya gutsuro. Eh.
Mm. Sai ya haɗa.
malami ko abin nan ko ba tare da an ji menene kafin ba da kuma bayan wannan abun nan ɗin.
Eh, abin da ake
Amma in an tabbatar da cewa abin ba zai kawo illa ba, za a iya yankarsa, to wannan abu ne mai kyau don a taƙaita mutane shi ma.
za a iya yan, eh. To masha Allah, bara na dawo da kai gurin ɗan abokin aiki, sai dai gabanin nan mai sauraro za ka iya shigowa in yanzu dai ka kama ma kana tare da mu a cikin wannan shiri na Ina Muka Kwana.
Na'am.
Maudu'in mu a yau kuma shine muhimmancin manya a cikin al'umma. Za ka iya shigowa domin ka yi tambaya ko ka ba da gudunmawa a kan lambar waya kamar haka: 08098999200 ko kuma 08098999100, 08098999200 ko kuma 08098999100. Ridwan, gare ka.
To, akramakallahu, kusan dai ka tattauna a muhimman batutuwa da dama.
Na'am. Mm.
So, ni har wa yau dai ina so ka ƙara kallon misali manya wayanda suka amsa sunansu manya a wancan lokaci na baya da kuma alaƙar da take tsakani da kuma manya na yau.
Mm. Mm. Mm.
Assalamu alaikum.
Na'am, bara mu.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare? To barka da wannan lokaci, Ali.
Mm.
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 Mm. Mm. Mm. Mm. Mm.
To muna godiya Ali ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke tare? To barka da wannan lokaci, da wa muke tare? To Abu Huraira, barka da shigowa shirin Ina Muka Kwana. Na muna tare da kai.
To, mun rasa layin ko?
To mun rasa Abu Huraira, da fatan zai dawo.
Mm.
To Ridwan.
Na akramakallah, tambayan da nake jefa ma kaga
Na'am.
To assalamu alaikum.
idan ka duba yanayin.
Mm.
Yawa, to da wa muke tare? To Idris, barka da shigowa shirin Ina Muka Kwana. Menene tambaya ko ƙarin bayani? Na'am.
Mm.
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 To Allahumma amin, muna godiya.
Idris, muna godiya da wannan gudunmawa ta. Na'am.
Na'am, idan ka duba yanayin yadda ake girmama manya duba da yanayin yalwatar ilimi a wancan lokacin, za ka samu akwai girmama manya da darajanta su da kuma kimanta su.
Mm, mm, mm,
Amma yanzu an samu yalwar ilimi ta kafofi da dama, but amma dai har yanzu muna samun naƙasu ta hanya ta fannin girmama su manyan nan.
mm. Na'am.
So menene matsalar?
A matsalar shine guda ɗaya.
Na'am.
Kaga wancan iyayenmu na da.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke tare? To Zaradin, barka da shigowa shirin Ina Muka Kwana. Me gudunmawa ko shawara ko tambaya? Na'am.
Mm.
Na'am. To insha Allah za ka ji amsa ka Zaradin.
Mm. Mm.
Muna godiya da wannan gudunmawa taka. To malam, ina ganin saboda yanayin lokaci ya kama amsa tambayar Zahraddeen.
Na'am.
Domin dama tambayar da Ridwan yake ma dai ka amsa ta dai zai so ne ana so ne a ƙara yin bayani ko?
Mm. To, mm.
Ina ganin amsa tambayar Zahraddeen yana magana akan cewa da yawa iyaye wani dattijo a unguwa ko babba zai hukunta 'ya'yansu, amma kuma sai ga sun fito suna ganin dan me isa za a taɓa musu 'ya'yansu.
Na'am. Mm.
To amma gabanin ka amsa ga wani mun ƙara samu.
Na'am.
Assalamu alaikum. To Abu Hurairah, barka da dawowa.
Masha Allah.
To muna godiya.
Na'am, muna godiya.
Amin amin.
Amin, amin.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Mm.
Eh.
Mm. Mm.
To muna godiya. Wannan kaga kamar Abu Huraira ya ba da amsar tambayar da
Amsar tambayar ba?
Eh, shine
Mm.
shi wannan ya maka malam. Amma ban san me za ka ƙara ba malam a kai.
Eh.
abin da yake sawa ba a mm, eh, mm, ba sa jin daɗi.
Eh. Za ga iyaye ba sa so ana ladabtar da 'ya'yansu a waje, amma kuma in suka dawo gida sai su nuna ba su yadda ko ma su fito ma don me isa ma za a taɓa musu yaransu.
Mm. Eh, na'am. To kaga magana ta ta farko ita ce ta ɗazu.
Eh.
Wannan magana da na cewa su kansu iyayen su za su nuna cewa fa ba wannan mutumin a matsayin mahaifinka yake.
Kamar yadda Abu Huraira kaga shi ma ya faɗi wannan.
Eh, shi ma ya faɗa. Eh, ka ɗauka cewa mahaifinka ne, abin da zan yi maka zai iya maka.
Eh.
In ma ya zo ya kawo maka za ka iya hukunta shi. Ka sake sa hukunta shi akan cewa me yasa dan wane ya hukunta ka zaka zo ka ce kaza kaza. A matsayin babanka yake.
Eh. Kuma kaga da haka aka yi.
Dan yayi maka haka aka zauna lafiya kuma.
Sosai.
Ba wata matsala. To amma yanzu
A san mu yanzu ci gaban mai haƙa rijiya muke ko malam.
gaskiya ne.
Ana ta haƙa ana ta ƙasa ba a san ko yaushe za a fito ba.
Eh, maimakon ba ci gaba gaskiya. To kaga dole sai mun koma. Imamu Malik Allah ya masa rahama yake cewa ba abin da zai gyara wannan al'umma ta ƙarshe sai abin da ya gyara al'umma farko.
Amin amin. Eh.
Tabbas.
Abin da suka bi suka gyaru. Kaga ana magana can sahabbai kenan ko da tabi'ai.
Eh.
To mu kuma sai mu ɗauka a nan al'umman mu na yanzu iyayenmu da kakanninmu me suka yi suka zauna lafiya.
Eh. Eh. Haka ne.
Mm.
Suka zauna lafiya ake ambatansu da alkhairi, ba wata damuwa, ba wani abin nan.
Sosai.
To me za mu ɗauka?
Kaga mutum ya zama uba a unguwa.
Mm.
Mm.
Gaskiya ne.
To shine wannan abin da ya kamata mu ɗauka mu koma rayuwa ta baya ta iyaye, wane hanyoyi suka bi. Kuma kamar yadda na magana, su wannan wanda suka rage mana manya a cikinmu mu dinga zuwa muna zama da su, mu dinga jin abubuwan da suka sani na
Eh. Eh. Ana jin kamar da yadda shi a gargajiyar Bahaushe kaga dama yana amfani da tatsuniya. Ta haka ake
Mm.
yawwa za a ilmantar da
samun alaƙa tsakanin manya da yara a da.
Da ƙana. Mm.
Kaga yanzu tunda musulunci kuma ya zo ga makaranta ga ilimi sannan kuma a dinga zuwa ana neman shawari kenan ko?
mm, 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 gaskiya ne, eh, a dinga tattauna da su.
To malam, ina ganin saboda yanayin lokaci dole a haka za mu gimtse tabarmar shirin sai dai a cikin sakan 30 ban san me saƙonka na ƙarshe ba.
Na'am. To saƙona na ƙarshe shine matasanmu a yi ƙoƙari a gyara ɗabi'u. Domin a matsayinka na matashi a yanzu A yanzu zaka gina rayuwarka da wacce zaka girbe ta bayan shekaru in sun cin maka.
Na'am.
Musamman lokacin da kake da ƙarfi a yanzu, kana ganin cewa fa komai fa kai baka da matsala da shi.
Mm.
Komai kana jin ƙarfi zaka iya yin sa. To akwai lokacin da zai zo wannan abin da kake tunani zaka iya yin sa zai gagare ka. To amma idan kai nagarta sai Allah ya taimake ka, ya sa ƙarshen wannan tsufan naka da wannan shekarun da za su ja maka a daidai wannan lokaci za ga ya zo da kyau. Kuma ka zo ka yi rayuwa ka cika da kyau da imani da kuma ambato na ƙwarai, wanda bayan mutuwa ka za a dinga ambatonka da alkhairi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, yana daga cikin kamar yadda Allah yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi. Kaga shuhada 'alan nasi, malamai aka ce shine lokacin da ka mutu mutane za su shaida akan ka, me ake faɗa akan ka, wane mutumin kirki ne, wane mutumin ƙwarai ne, wane mun yi rashi da mutuwarsa. Za a ci gaba da wannan ambatan har illa ma sha Allah, saboda wannan nagarta.
Na'am.
Saɓanin kuma an kai rashin nagarta, ka ganin ma za a ce asha, wane mutum mun huta da shi, wane ai mun ji daɗin ma mutuwarsa da makamanci. To kaga ashe ka ɓata rayuwar taka lokacin da kake matashi.
Na'am.
Mm.
To wannan shine.
To malam, ai sallama da mai sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan nan gaba idan muka nemi dama za a ƙara ba mu lokaci.
Insha Allah.
Na'am.
To Ridwan, ai sallama da mai sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin shi kansa ɗan uwa abokin aiki Ridwan Adam mai nasara, sai kuma Sani Abdullahi Samigo wanda bai samu damar kasancewa tare da mu ba, sai kuma ni Abdullahi Magashi wanda muka shirya wannan shiri muka gabatar da shi zuwa gare ka mai sauraro.
Mm.
Da fatan za ka tara wani satin domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. To malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Godiya malam.
Eh, za ka ɗau ko?